وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Kukurod, wadda ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Jiya saboda ruwan sama ba mu samu gabatar da karatu ba, don haka yau karatunmu shine na huɗu a cikin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Kada mu manta, muna cikin tafsirin wata aya ce daga cikin ayoyin Suratul Baqara, ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake jefa ƙalubale, yake challenging na mutanen da suka rayu a jiya, da mutanen da suke rayuwa yau, da waɗanda ma za su zo gobe. Idan dai suna zaton cewa Annabi Muhammad shi ya ƙirƙiri Ƙur'ani, Ƙur'ani ba daga wurin Allah yake ba, to su zo da sura kwatankwacin Ƙur'anin, fa'atu bi suratin min mislihi. Wanda a tafsirinmu na uku, mun yi bayanin irin gwagwayar mayar da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya haɗu da ita a lokacin shi. Ya nuna wa al'umma shi mu'ujizoji daban-daban ba su gaskata ba. An jefa musu ƙalubalen a garin Makka, ba su iya zowa da kwatankwacin Ƙur'anin ba. Aka dawo garin Madina, inda yake akwai ahalul kitabi, akwai manyan malamai, aka jefa wannan ƙalubalen su ma suka kasa. To can a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam sai aka samu wasu takadarai sun fara hudowa. Suna zowa da wasu surkulle da kuma shiririta, wai nasu ƙur'anin ne, su ma kansu manzanni ne. Tunda Allah ya ce fa'atu bi suratin min mislihi, to lalle su sun iya su zo da sura wadda take kwatankwacin Ƙur'ani. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin bayyanuwar waɗannan mutanen. Muna da hadisai ingantacci waɗanda suke karantar da haka. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, La taqumu sa'atu hatta yub'asa dajjaluna kazzabuna qaribun min 30. Sa'a ba za ta tsayu ba, hatta yub'asa dajjaluna, har sai an tayar da wasu dajjalai kazzabuna masu yawan ƙarya, qaribun min 30, kusan su 30, kullun yas'umu annahu rasulullah, waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu zai riƙa riyawar cewa shi manzon Allah ne. Wallahi wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin asahhu kutubil musannafa, wato littafin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 3602 da hadisi mai lamba 7121. Sahihu Muslim hadisi mai lamba 1842 da 2923 da 7202 da 7203. Sunan Abu Dawud, Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba 4333.
Da 4,335. A wasu ruwayoyin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa su 30 ɗin ne. A wannan an ce qaribun min 30. To a wasu ruwayoyin kuma sai aka ce su 30 za a saukar da su, za a aiko, za a turo, za a tayar da mutum 30, dukkaninsu dajjalai, dukkaninsu maƙaryata, kowannensu yana riyawar cewa shi manzon Allah ne. Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru fil mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal ya zo da wannan ruwayar a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 5694 da hadisi na 5695 da hadisi na 5808 da hadisi na 20,345. Daga cikin waɗannan 30 ɗin da za su zo su riya cewa su manzanni ne, Allah ya aiko su, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa akwai Musailama bin Habib al-Kazzab, wanda mun saba karanta kissar shi da kuma abinda ya zo da shi a matsayin nashi Alƙur'ani a wannan masallacin. Boka ne daga cikin manyan bokaye na lokacin jahiliya, wanda malaman tarihi suka tabbatar da cewa tsoho ne matuƙar tsoho, wanda yake duk da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Musailama ya san sa'ad da aka haife shi. To ya fito ya kwashi mutane masu yawa yana cewa shi manzon Allah ne. Bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka samu wasu su ma suka ƙaru. Sa'an nan Musailama ya ƙara samun karɓuwa ga mutanen shi, suka riƙa cewa to ai Muhammad ya ce manzon Allah ne, ga Musailama ya ce shi ma manzon Allah ne. To amma da aka buga aka buga, ga Muhammadu ya bar duniya, don haka dai Musailama shine manzon. Wannan propagandan ta shiga birni da ƙauye, garuruwa da dama mutane suka yi ridda suka bar addinin Allah, wanda ya sa As-Siddiqul Akbar ya ce lalle sai ya yaƙe su, ya mayar da su akan abin nan da Annabi ya aza su akan shi a can farko. Aka shirya faɗa mai tsanani wanda rundunar musulmi daga ƙarshe suka samu nasara ga Musailama bin Habib al-Kazzab. Aka kama sojojin Musailama aka kawo su gaban khalifan musulunci. Wanda ya kashe Musailama shine wanda ya kashe Hamza, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bawa ne an ɗauke shi kwangila, idan ya kashe Hamza to an gafarta mishi, an yafe mishi, an sake shi ya zama ɗa. Ya zo a yaƙin Uhud ya samu aikata haka. La haula wala quwwata illa billah. Annabi bai ji daɗi ba matuƙa, ya dubi yanda aka yi magawar Hamza musla, ya ce wallahi idan Allah ya bani sa'a ga Qurayshawa wani lokaci, sai na rama wannan ta'adin da suka yi mini da mutum 40 daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Idan Annabi ya rama abin da aka yi mishi bai yi zunubi ba, amma ya yi haƙurin, haƙurin shi ne mafi alkhairi. To daman ko Annabi a rayuwar shi bai taɓa zaɓar abin da yake sharri ya bar abin da yake alkhairi. Don haka yake sabarna ya Allah. Daga ƙarshe wannan mutumin da ya kashe Hamza, wato Wahashi ibn Harbin, ya karɓi musulunci. Ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kai na wanda ka kashe Hamza? Ya ce na'am, ni ne na kashe shi. Ya ce to abinda nake so, in dai musuluncinka yayi, amma ka kawan mini da fuskar ka, kada in sake ganin ka iya rayuwata.
Wallahi haka Wahashiyin ya zauna da wannan baƙin jini. Duk inda annabi ya yi nan sai Wahashiyin ya janye, ya samu baƙin jini a cikin al'umma. To sai gashi an je wajen yaƙin Musailama, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi sa'a. An yi yaƙi na kwana da kwanaki ana tafka faɗa, ana tafka rigima. Daga ƙarshe Wahashi ibn Harbin ya samu sa'a cikin laɓaɓen da yake yi kicibis gashi ga Musailama. Sai ya ɗauki wannan mashin wanda da shi ne ya soke Hamza, ya soke Musailama da shi. Mashin Wahashiyun ma na isa, mashin wani sahabi shi ma yana isa. Shine Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi, wanda yake ladani ne daga cikin ladanan manzon Allah. Wahashin ya riƙo wannan mashin ya rugo, ya fuskanta jama'a yana qataltu bi harbati haza khairan nasi wa qataltu bi hal yawma sharran nasi. Yace da wannan mashin nawa ne na kashe mafi alkhairin mutane, to yau kuma da shi na ɗauko fansa na kashe mafi sharrin mutane. Al yawm bi Uhudin, wannan yinin fansa ne ga barnar da ne a lokacin yaƙin Uhud. Kamar yadda yake a littafin Siyar A'lam an-Nubala, musuluncin Wahashi ibn Harbin yayi kyau har ya haifi ‘'ya'ya da yawa waɗanda suka haddace Alƙur'ani. To lokacin da aka kashe Musailama sai aka tattara sojojin shi aka kawo gun Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Yake cewa wai ku me ya ɗibe ku ne kuke bin irin wannan majinunin mutumin? Me yake karanta muku? Sai aka fara karanta ma As-Siddiq al-Akbar surorin Musailama waɗanda babu buƙatan sake maimaita su a wannan lokacin. Surori ne da suke cike da ban dariya, sha'ani ne wanda yake da ban mamaki a ce mai hankali, hankalin shi ya ɓata yana biye irin waɗannan surorin. Duka suran da ka ji ana faɗin wallaƙumati luƙuma a cikinta, anya akwai alkhairi a cikin wannan suran? La haula wala quwwata illa billah. Wai Ubangiji ne yake rantsuwa da ƙattin da suke zuwa daji su yi noma su yi shuka alkama. Wal mubazzirati qamha wal hasidati hasda, da waɗanda suke ainihin girbe wannan alkaman. Wa tahinati tuhuna, da ƙattin da suke niƙe alkaman su mayar da ita ta koma gari. Wasaridati sarda, da matan da suke tuƙa tuwo da ita. Wal khabizati khubuza, da kuma masu yin waina da alkaman, duka Allah dai rantsuwa yake da su. Wallaqumati luquma, da kattin da suke lunƙuma loma idan an yi tuwon. Ihalatan wa sanama wa samana, idan sun lunƙuma loman sai su yi kiba ko? To ba shi kadai ba ne, akwai Aswadul Anasi wanda shi ma na ba da tarihin shi a wannan gurin. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi a cikin hadisin shi ingantacce wanda yake a littafin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ɗaure da kanshi saboda tsananin ciwon kai, domin annabawa idan suna rashin lafiya akan sako musu zazzaɓi ninki biyu ga wanda sauran mutane suke samu. Yana daga cikin bala'in da Allah Maɗaukakin sarki yake jarabtan mutanen shi da su waɗanda yake so, iza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Domin ku a duk lokacin da Allah yake son wasu mutane to yakan jefo musu jarabawa. Annabi ya fito yake na yi mafarki, ya bayyana mafarkin, daga ƙarshe ce kuma na fassara wannan mafarkin da Musailama da kuma Aswadul Anasi. Wanda shi Aswad an haɗa da matar shi ne da wasu sahabbai aka kashe shi, kamar yadda na taɓa bayani a wannan bagiren nawa kusan shekaru 6 da suka gabata. Bugu da ƙari akwai wani manzo na ƙarya wanda ake kira Tulaiha bin Khuwailid. Wannan Tulaiha Allah maɗaukakin sarki Ya keɓo shi daga baya ya musulunta, kamar yadda yake a littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, cewa daga baya ya tuba, ya ƙaryatar da kanshi, ya dawo a cikin musulunci. Akwai matar da ake kira Sajja bintu Taglib. Wannan Sajja ta yi da'awar annabci, ita ma ta yi ƙarfi matuƙa, kamar yadda na taɓa ambatawa a wannan bagiran nawa, wanda daga ƙarshe ta auri Musailama, sai aka samu annabi mijin annabiya. To ita ma dai Allah maɗaukakin sarki ya albarkace ta da tuba, ta dawo a cikin musulunci a lokacin khalifancin Mu'awiyah ibn Abi Sufyan. Ko malamai sun tabbatar da cewa ta mutu ne akan musulunci, la haula wala quwwata illa billah. Akwai Mukhtar bin Abi Ubaid, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da huduwar wannan maƙaryacin, ya tabbatar da cewa yana cikin dajjalai waɗanda za su yi da'awar annabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya min Saqif kazzabun wa mubir. A cikin wannan kabilar ta Saqif za a samu wani maƙaryaci da kuma wani mugu mai ɓatar da mutane, la haula wala quwwata illa billah, wanda Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq ta nuni Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi, tace shi wancan kazzabun mun san shi, shine Mukhtar bin Abi Ubaid. To babu wani wanda an mubiru in ba kai ba ya kai Hajjaj. Wani sarki ne, wani shugaba ne da ake kira Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi. Mutum ne mai yawan zubar da jine ne, mutum ne mai yawan aikata ayyuka na fasadi, sai dai kuma a ɗayan ɓangaren mutum ne da yake tsananin son Ƙur'ani, la haula wala quwwata illa billah. To wannan Mukhtar bin Abi Ubaid shi ma na taɓa ambaton bayani akan shi a wannan bagiran nawa. Shine wanda ya tura aka cire Hajarul Aswadi daga jikin ɗakin Ka'aba. Kwamandan sojojin Muktar ya riƙa sa a magini yana bugun jikin ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba na roshewa. Sai da ya kai ga wannan dutsen da Annabi ya ce, wannan dutsen na Hajarul Aswadi wanda ke jikin ɗakin Ka'aba ba dutse ne kamar sauran duwar watsu na duniya ba, yaƙutu ne daga cikin yaƙutun aljanna. Zunuban ‘'yan adam ya mayar da shi baƙi har ake kiran shi Hajarul Aswad. Wannan baƙin dutsen da ke ga jikin ɗakin Ka'aba, wannan mutumin shi yasa aka ciro shi. Sojan shi ya ciro, babban kwamandan shi ya ciro dutsen na Hajarul Aswad, ya ɗaga sama yana kirari, yana waƙa. Nan take Allah ya izo mishi tsawa, sai gashi ya faɗi matacce yankakke, nama gunduwa gunduwa ga ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi dutsen sun ɗauke shi sun aza bisa raƙumi domin su kai shi inda shugabansu ya hore su da su kai. Ana ɗora shi a kan raƙumin, raƙumin ya faɗi ya mutu. Aka sake ɗorawa a kan na biyu, ya taka, ya taka, ya taka, ya faɗi ya mutu. Ba a gushe ba a ɗauke shi kan wannan mataccen raƙumin a aza shi kan wancan rayayyen, shi ma ya faɗi ya mutu. Gabanin su isa da Hajarul Aswad inda suke so su je da shi, sai da suka aza shi akan raƙumi 40. Daga baya Allah maɗaukakin sarki ya sa malaman sunna na wannan lokacin suka ƙwato wannan dutsen. Aka azo shi a bisa wata raƙuma, tsohuwar raƙuma wadda da ƙyar take tafiya, sai ga raƙuma tana cin milamilai, tana tafiya, tana ƙara ƙiba. La haula wala quwwata illa billah. To shi ma wannan Muktar bin Abi Ubaid Babu shakka yana daga cikin su. Duba Sahihu Muslim hadisi na 2245 da Musnad na Imamu Ahmad hadisi na 26,427. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa lalle Muktar yana daga cikinsu. Sa'annan akwai Abu Tayyib al-Yamani, wanda shi musamman ma yana da nashi Ƙur'ani kamar Musailama. Yana daga cikin mutanen da suka yi da'awar annabci, suka zo da nasu wahayi tamkar Ƙur'ani kamar yadda suke gani, kuma har abin da suke kira ƙur'aninsu ya samu isowa gare mu har zuwa wannan zamanin, domin kamar irin Aswadul Anasi da makamantansu, da yawan su ƙur'aninsu ma ya ɓata yanzu ba shi. To wannan Abu Tayyib al-Yamani yana cikin waɗanda ƙur'aninsu yake wanze a wannan lokacin. La haula wala quwwata illa billah. A ɗayan sura daga cikin surorin wannan ƙur'anin nashi, domin dukkaninsu suna ƙoƙari ne su yi kwaikwayo da Alƙur'ani mai girma. A cikin Alƙur'ani muna da Suratun Najmi, to shi ma sai ya tashi Suratun Najmi. Abin da yake faɗi a cikin suran shine wan najmi sayyar wal fulki dawar innal kafirina lafi akhtar imdi ala sunanika waqfi wafiq man kana qablaka min al mursalin imdi ala sunanika wafiq man kana qablaka min al mursalin fa inna Allaha qami'un bika zaygi man alhada fi dinihi wa dalla an sabilihi. Wannan ita ce sura cikakkiya, Suratul Najmi, a cikin Qur'anin Abu Tayyib al-Yamani. Allah madaukakin sarki wai yake rantsuwa da tauraro wanda yake ta kashin gudu, da kuma jirgi wanda yake zagaye, jirgin ruwa da yake yawo yana zagaye a cikin teku. Yace to lalle kafirai lafi aqtarin, suna cikin hadari. La haula wala quwwata illa billah. Ya irin wannan zai iya buɗe baki ya ce kafirai suna cikin hadari? To su wane ne kafiran ba shi ba? Yace in di ala sunanika, yi tafiya akan hanyarka, daidai kake ya kai Abu Tayyib. Ubangijin Abu Tayyib ne ke mishi wahayi yayi tafiya bisa ga abin da yake akan shi daidai yake. Wafiq man kana qablaka min al-mursalin, kuma idan ka tashi hukunce hukunce to ka dace da duk waɗanda suka gabace ka cikin manzanni. Fa inna Allaha qami'un bika zaygi man alhada, kuma Allah madaukakin sarki zai kawar da karkacewar dukkanin wasu waɗanda suka ɓace suka saki hanya, to zai kauce maka cutarwarsu kuma zai kauce maka batarwarsu, ba za ka ɓace ba. Wa dalla an sabilihi, wato wanda ya karkace kuma ya ɓace daga hanyar shi. Wannan ita ce sura daga cikin Ƙur'anin Abu Tayyib al-Yamani, wanda babu shakka yana daga cikin manzannin ƙarya da suka zo suka ce suna da Alƙur'ani wanda Allah ya aiko su da shi kamar yadda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga cikin Ƙur'ani an ce ya bi hanyar sauran manzanni ko? To aiko hanyar Annabi Muhammad, wanda shine shugaban manzanni, ta nuna babu wani annabi bayan Annabi Muhammad. Idan ko ya tafi akan wannan hanyar, me ke faruwa kenan? Yana ƙaretar da kanshi ko? Zai tabbatar da cewa shi ba manzo ba ne. Akwai Abul Ala, wanda malamai suna shakka game da kasancewar su a ciki. Malamai na shakkar kasancewar shi a cikin manzannin ƙarya. Wasu malamai na ganin yana cikin su tunda har akwai abin da ya rubuta a matsayin nashi Ƙur'ani. Wasu kuma suna ganin cewa dai wani dai malami ne daga cikin malamai na adabin Larabci Wanda yake kwaikwayo da tafiyar Alƙur'ani yana rubuce-rubucen shi. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Abin da ke cikin littafin shi shine: Subhanaka mu'abbidul abadi, hal lil maniyyati nasbun ila riqadi, la atakhayyalu idza anbahtu ahadan min al amwati, idza hajja'tu laqiyani qaribu ahadin bil maniyya, wa man faqadtu munzu al azmani, as'aluhum fayajibun wa uhawirahum fayatakallamuna ka'annahum bihablil hayati mu'allaqun. Alkakiwa ne yake ga Allah wanda yake shine dawwamamme ko? To, aya ta biyu ce, shin ko akwai wata alaƙa tsakanin mutuwa da bacci? Yace to ni kan dai bani kokonto kuma bani ruɗewa. A duk lokacin da na tashi daga bacci alhalin na yi mafarkin matacci, to bani ruɗewa, duk abin da suka faɗa mini na san gaskiya ce. Yace domin ko idan na kwanta, mutanen da suka mutu ba da jimawa ba, karibu ahadin bil maniyya. Yace wa man faqattu munzul azmani, haka ma waɗanda ne daɗe ban gansu ba, waɗanda na rasa tsawon zamani, dukkaninsu zan gansu sun zo mini cikin mafarki. As'aluhum, ina tambayar su, fa yajibuna, su kuma suna karɓa mini. To duk abin da suka faɗa mini in ni tashi haka ne, gaskiya ne, ban mantawa kuma ban musu ko ban gardama. Yace haka ma a wasu lokutan ma ina ɗan gardama da su, fa yatakallamuna, sai in ji su matacci ga sunan suna ta min magana, ka'annahum bi hablil hayati ma'allakuna, kamar dai su ga igiya ta rayuwa ratayayyu ne, bi ma'ana kamar suna rayi. Shi kun ga wannan ayar aya ce da take, ko kuma sura ce da take karantar da alaƙa tsakanin mai bacci da matacce. A duk lokacin da kai bacci za ka riƙa ganin matacci su ne maka magana, duka abin da suka faɗa maka kuma gaskiya ne. Wannan yana daga cikin surorin ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da yin annabci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani daga cikin ja'iran wanda sunan shi La, ya tara al'umma dubu kan dubu, ya ce shi manzon Allah ne. Aka ce mishi, menene hujjanka? Ya ce yana da hujja a cikin hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai mutane ne ba su tsayawa su yi karatu na fahimta, don shi ne ba su gano ba. Ya tara jahilai dubu kan dubu. Aka ce to karanta muna ina hadisin da yake kai annabi ne. Sai ce to ai Annabi ya ce la nabiyyun ba'adi, la annabi ne a bayana. Hadisin da Annabi ke cewa la nabiyya ba'adi, babu annabi a bayana ko? Sai ya fassara shi la matsayin mubtada, nabiyyun ba'adi kuma khabarul mubtada. Sai zama kenan kamar Annabi na faɗin wai la wani manzo ne, wani annabi ne da zai zo a bayana. Ya kwashi dubun jahilai suka yi ta kuwa sun samu hujja. La haula wala quwwata illa billah. Akwai Bayan ibn Sam'an wanda shi ma irin wannan da'awar, ya ce ai shi manzancin shi cikin Qur'ani yake. Aka ce to jira muke, karanta muna inda aka ce kai manzon Allah ne cikin Qur'ani. Sai ce haza bayanun linnasi, ai haza bayanun, wannan wani mutum ne da ake kira Bayanun, arsalahu Allahu linnasi, Allah ya aika shi zuwa ga mutane, hudan yana shari'a ko har zuwa ƙarshen ayan. Wannan ita ce hujjaci, don haka shi ma manzon Allah ne. Da abin yayi daɗi Sai aka samu wani mutum da ake kira Isa ibn Maharawaihi. Wannan kuma ana mishi laƙabi da Al-Mudaffir. Sai ce ai suratul Mudaffir gabaki ɗaya shi aka saukan mai ita. Haka aka yi ta samun su. Aka samu Muhammad bin Ali Ash-Shalqani, aka samu su Gulam Ahmad Al-Qadiyani ko wanda bai daɗe da barin duniya ba ma. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe shi ne da ciwon kwalera a wata asibiti a ainihin ƙasar abin nan India. To haka aka same su ga sunan suna hituwa, kowannen suna da'awar annabci, amma lokaci ba zai tafi ba face mutane sun tabbatar da ƙaryarsu. Dukkanin abin da suka rubuta a matsayinsu wai na manzanni ko annabawa sai ya kasance abin wasa da dariya ga al'umma. Batun cewa su zo da kwatankwacin Alƙur'ani bai ko taso ba, domin abin da suka zo da shi ko mahaukaci ya saurare shi, ya saurari Alƙur'ani, wallahi ya san ba ɗaya ba ne. Babu wani littafi a doron ƙasa, ‘yan uwa musulmi, wanda yake kwatankwacin Alƙur'ani. Wallahi babu wani littafi wanda yake kwatankwacin Alƙur'ani. Kuma babu wani malamin kimiyya ko wani malamin wani abu daga cikin fannona ko ɓangarorin karatu wanda zai iya zuwa da littafi mai fasaha, littafi da yake kunshe da ilimi, littafi da yake da buwaya tamka Alƙur'ani, wallahi babu shi. Idan ka ce ka yi kwaikwayon Ƙur'ani ta wannan ɓangaren, idan an juya ɗayan ɓangaren kuma sai ka fahimci cewa baka da hankali. Da yawa sun yi ƙoƙarin su kwaikwayi Alƙur'ani yadda yake tafiya, amma ina, wallahi ɗan adam ba zai iya ba. Domin babu wani abu a cikin Alƙur'ani wanda za ka ɗauka ƙwara ɗaya face akwai wata hikima wadda take tattare da shi, in ma ka san wannan hikimar, in ma ka jahilce ta, amma wallahi babu shakka kan haka. Akwai wani likita a ƙasar Japan wanda ya zo a ƙasar Egypt yana lecture da wasu ɗalibai. Wannan likitan babu abin da ya mayar ma hankali ga karatu face ruwa waɗannan da muke sha. Ruwa waɗanda kai ɗan adam kake ɗiba ka sha su kaɗai ya mayar ma hankali. Yakan ɗibi ruwa ya sa su a cikin sanyi, idan sun yi ƙanƙara sai ya sa wasu na'urori na zamani ya yi awo na shape na water crystal. Idan ya auna ya gani, ya sake ɗauka wa'ancan ya auna, ya sake ɗauka wa'ancan ya auna. Daga ƙarshe sai ya ɗauka kofin ruwa ya aje. Aka yi karatun Ƙur'ani kusa ga kofin ruwan nan, bai sha ruwan ba, sai ya ɗauke su wajen ya yi experiment inda yake so ya yi. Aka sanya su cikin sanyi, ruwan suka yi ƙanƙara, suka cimma yanayi na sanyi minus 35 degree Celsius. Yana ɗaukowa sai ya auna su bisa ga wannan na'urar wadda yake awo ya gane crystal na water molecules idan sun haɗu. Yana azawa bisa wannan na'urar tawo, ya duba sai ya ga crystal na waɗannan ruwan da aka yi karatun Alƙur'ani suna ajiya bambanta na dukkanin samful na ruwan da suke aji a wannan gurin. Sai ce a jaye su a sake ɗebo wasu ruwa.
Aka yi sample na ruwa daban-daban, ya ɗibi kamar sample uku ya karatun Ƙur'ani kusa gare su. Aka ɗauko sample ɗin da ba a yi karatun Ƙur'ani ba, sai a ɗauki kofin ruwa sai a kai shi kusa ga wata speaker inda ake wata waƙa ta disco, sai a aza. Idan ya daɗe sai a ɗauko a sa cikin fridge. Da aka gama ya ɗauko ya duba, dukkanin waɗannan da aka yi karatun Ƙur'ani sun fito da siffa ɗaya, kuma siffar ta fito kyakkyawa tamkar siffa ta diamond. Waɗannan da aka sa waƙoƙi da shiririta ana yi, sai ga su siffa ta hito mummuna mai matuƙar muni, wanda yake kenan karatun Ƙur'ani yana da alaƙa da ruwa. Arna ba su gamsu ba ko ba su yadda ba, ba su aminta ba, sai suka riƙa aibantawa. Suka je aka samu samful daban-daban na ruwa, mai kiran sunan Jesus da mai kiran sunan menene. Suka gama dukkanin surkullensu, aka ɗauko ruwa aka ce bismillahi ga bakin kofin da ruwan yake, aka sanya suka yi sanyi, aka auna crystals. Wallahi dukkanin waɗancan gabaki ɗaya da aka yi surkulle, sai aka ga crystals na waɗannan ruwan sun fito da tsananin muni. Sa'an nan waɗannan da aka yi bismillah a gurinsu sun fito kyakkyawa tamkar diamond, irin waɗancan da wancan likitan ya samu. Ƙarƙashin haka sai aka je yawon duniya neman inda za a samo nau'i na ruwa daban-daban, ya Allah ko da za a dace da ruwan da ba a ambaci Allah ba kuma su yi kama da waɗanda an ka ambaci Allah. Aka yi ta yawo, aka nema aka rasa, aka biɗa aka rasa. Abinda kawai suka samu, idan aka ɗauka ruwa kusa gare su aka ambaci wata kalma mai kyau, to za a ga crystals ɗin sun fito masu kyawu. Idan aka ambaci mummunan kalma ko aka sa wani kiɗi, to sai aga crystals na waɗannan ruwan sun fito mummuna. Kama shi kan Alƙur'ani ko wani abu da yake da alaƙa da musulunci, da an ambata ruwa za su fito lafiyayyu, crystals ɗinsu zai fito lafiyayyen crystal wanda yake da siffa irin ta diamond. Wannan abin ya ba su mamaki ƙwarai. Aka ɗebi ruwan Zamzam suka tace su, suka tace, suka tace, suka tace duka abin da suke yi suka kammala. Su ma aka kai su ga sanyin aka auna, ba tare da an ambaci sunan Allah ga ruwan Zamzam ba, sai aka tarar da cewa su ma nasu crystals yana daidai da crystals na ruwan da aka ainihin ambaci sunan Allah gare su. Shine shi wannan likitan yake ba da bayanin asalin yanda wannan abin ya faru. Sun kasance suna zama a ƙasashe inda yake akwai snow, ƙanƙara tana zubowa. Idan aka ɗauki samful na ƙanƙara yanzu a wannan gurin, aka dibi crystals nashi, sai aga sun bambanta da samful na wata ƙanƙara zuwa ajima wadda za a ɗebo. Ba a samun samful na ƙanƙara guda biyu wanda an ka ɗebo a gurere daban-daban ya zamanta suna da shape na crystal guda, dole ne za su bambanta. Sai suka fara tunanin cewa kenan akwai vibrations waɗanda sounds ke producing a doron ƙasa waɗanda suke affecting na shape na molecule na ruwa, shape na crystals na ƙanƙara na ruwa idan ainihin an sa ruwan wurin sanyi su yi ƙanƙara. Sabili da haka suka fara tunanin cewa kenan kalmomi da hotuna da makamantansu ba mamaki suna iya affecting yanayi na ruwa. Sai suka ɗauko hoton giwa wannan suka ɗora, suka ɗau glass na ruwa suka aza, ya daɗe a nan, sa'an nan suka kai ga fridge.
Da ya kai ga fridge ya yi sanyi, ya cimma temperature da ake buƙata, sai kuma aka ɗauko aka duba crystal, sai aka ga crystals na ruwan sun yi kama da haƙorin giwa. Idan aka ɗauke su aka kai su ga wani abu mai muni, sai a ga crystals ɗin sun yi kama da wani abu mai muni. Idan aka kai su ga abu mai kyawu kuma, sai a ga sun yi kama da wani abu mai kyau. Idan aka yi rubutu, aka rubuta da kowane irin harshe ne wata mummunar kalma, crystals ɗin sai su fito da muni. Idan aka rubuta sunan Allah ko aka rubuta kowane irin ɓangare na Alkur'ani an ka aje kuma, sai su fito da kyawu. Sai suka fara tunanin cewa ruwa ma sun bambanta kenan. Wani dokta a ainihin ƙasar Egypt, wannan doktan yana jin wannan ya koma ya duba, sai ya fashe da kuka. Ɗalibai suna cewa me ke faruwa? Ya ce babu shakka wannan labari ne ruwa ke bayarwa da kansu cewa addinin Musulunci gaskiya ne. Labari ne suke bayarwa. Ya ɗauko hadisai daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da irin wannan. Akwai hadisi cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani lokaci ya zo shan ruwa, sai ya ce kada a bashi ruwa waɗanda aka aje wuri kaza, a bashi ruwa waɗanda aka aje wuri kaza. Aka bashi ya sha. Wani lokaci ya ce kada a bashi ruwan da aka sanya cikin kasko launi kaza ko kasko kala kaza, a bashi ruwa waɗanda suke cikin kaza. Idan ya zo sai ce a bashi ruwa waɗanda suka kwana, kada a bashi waɗanda ba su kwana da ɗebuwa ba, daga rijiya kawai aka ɗauko su. Annabi yana zaɓe. Sai Ibnul Qayyim yake cewa babu shakka wannan ajiyar da ake ma ruwa da wuraren da ake sa su da kalmomin da ake faɗi kusa ga ruwa suna da ta'asiri ga ruwa, wajen sa ruwa su iya ƙosar da mutum, wajen sa su iya ba da lafiya ga jikin ɗan adam, wajen sa su kawo alkhairi jikin ɗan adam ko kuma su kawo shari. Ibn al-Qayyim yake faɗin haka shekara 700 da suka wuce, sai gashi yau sun gani. To bancin sun gani sai suka ce ashe dukkanin ruwan da muke amfani da su a cikin birane, waɗanda ana sa musu chlorine, ana sa musu wasu chemicals cikinsu kamar potash alum da makamantansu, ruwa ne waɗanda molecules ɗinsu idan aka duba sai a ga suna da muni. Don haka za su sanya mutum ya kasance mai tsananin baƙin rai, mutum ya kasance mai saurin ciwo, mutum ya kasance mai saurin matsala. Don haka sai suka fitar da wata na'ura wadda idan ka ɗauke ta, gilas ne ka sanya shi a cikin ruwa, zai gyara molecules ɗin su koma masu kyau, masu design mai kyau, sa'an nan a cire sai ka sha. Wannan na'urar ni da kaina na ganta, an kawo ta cikin jihar Sokoto. Akwai likitan da ke sayar da ita, yana nan raye bai mace ba, ya san da duk abin da nake faɗi gaskiya ne, hakkul yaƙini. Akwai lokacin da na yi rashin lafiya, likitan yake karanta mini wannan. Lokacin da yake gwada mini wannan, ni kuma abin da nake tunani daban. Na san waɗancan hadisan, amma kuma ga wani bayani yana bani. Sai na buƙace shi ina ne sources suke na wannan bayanan. Ya ɗan bani ƙaramin bayani, sai na koma na bincika, na haɗa tsakanin hadisan da bayanan. Ko da na duba ma, ashe har wasu jaridu na wasu ƙasashe sun buga wannan. Na so in samu glass ɗin wanda zan kawowa in gwada ma mutane, to amma a lokacin tsadar glass ɗin tana da yawa. Gilas ɗin ya tashi kusan kuɗi naira 1,600,000. Na riƙa shi ga hannuna kuma na sha ruwan da aka sa shi a ciki. Hakkul yaƙini, na tabbatar da wannan. Kuma likitan ba mamaki ya kasance yana wannan guri. Akwai manyan mutane kuma a cikin jihan nan waɗanda sun sayi, kuma na san sun sayi, kuma sun faɗa mini sun sayi.
To ko da ba a yi amfani da gilas ɗin ba, da yarda Allah wannan gaskiya ce. Idan ka ɗauki ruwan za ka sha, sai ka ɗaga ka ce bismillahi ka sha. Wannan sunan na Allah zai canza shape na crystals na waɗannan ruwan su koma crystal mai kyau wanda ba zai cuta maka ba. Ba mamaki zan zo da takarda gobe wadda za a raba ma mutane, sai kowa ya koma ga waɗannan maraja ya dudduba ya ga inda nema na gani, ya ga bayanai ba daga bakina ba, daga bakin waɗanda suka yi ɗin su da kansu. Don haka Alƙur'ani mai girma wallahi ya wuce ɗan adam ya iya zuwa da littafi mai kama da shi. A lokacin da likitan yake bayani kan in an karanta Alƙur'ani da ruwa ga yanda suke yi, sai wasu arna suka ɗau zage-zage cewa ai wannan ba wani abu ba ne, gwamnatocin musulunci ne sun ga mutane sun fara rauni ga musulunci, su ne suke so su jawo hankalin mutane su mayar da su kan addini. Don haka su ne suka biya wannan likitan ya zo yi wannan aikin. Amma addinin musulunci ya za a ce addinin gaskiya ne, addinin da duk da ganin wata wannan ba a gama faɗan shi cikin addinin ba, ya za a yi addini a ce na gaskiya ne? Sai suka ɗauki zage-zage. La haula wala quwwata illa billah. Dama mun san Allah madaukakin sarki yana faɗa muna, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera. Wallahi za su riƙa amfani da halussansu suna suka gare mu. Sai nake cewa yanzu a doron ƙasa akwai wanda ya isa ma ya soki ƙida da lissafi na kwanakin watan musulunci? Aiko wannan akwai ban mamaki matuƙa, domin ko babu kalanda, babu lissafi wanda yake 100% daidai, wanda ya yi daidai da halittar duniyar da muke tafiya a kanta, muke kwanciya a kanta, muke rayuwa ga baki ɗaya a kanta, babu lissafin da ya yi daidai da ita kamar lissafin musulunci. Lissafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya turran da ya halicci samman da ƙasa. Domin ku wannan kalandan tasu wadda suke kira Gregorian calendar, kalanda mai ƙidan January, February, March, April, May, June har zuwa ƙarshe, a duniya babu kalanda mai rauni tamkarta. A can da kalandar wata 10 ne ke gare ta kacal, da an yi wata 10 shekara ta ƙare. Watan farko kuma idan ya kama ba a san ran ƙarewar shi ba. Wataran yana iya kwana 72, wataran yana iya kwana 35, wataran ma yana kwana 17. Dattijai ka zauna sai su yi mitin, su ce to gobe sabon wata ya tsaya. Kun yi alkawalin bashi sai 10 ga watan June, nan take da watan February ya kwan 14 sai ya ce to ya ƙare, gobe a fara watan March. Da ya yi sati 3 shi ma ya ƙare, don a yi maza maza a cimma June ya karɓi bashin shi. Sun san da haka. Sa'an nan idan mun ɗauki kalandan, ta shiga hannuwa daban-daban na mutane daban-daban, ta shiga shiririta daban-daban daga hannun mutane daban-daban. Akwai Imperial Julius, wanda a kan shi ne ma aka riƙa kiranta da suna na Julian calendar. Haka kawai ana cikin watan 7 ya ce to gobe da an waye gari ya koma watan 10. Ina an kai da watan 8, ina an kai da na 9, ina an kai da na 10.
Menene hujjan shi? Sai ce ai abin da yake hujjan shi, malaman astronomy sun ba shi lissafi, sun ce yadda duniya ke tafiya ya saba mai yadda kalanda ke tafiya, gyara ne yake so yayi, don haka sai an ƙara kwana 90 cur sa'an nan gyaran ke yiwa. Nan 'yan shekaru 300 zuwa 400 da suka wuce ma an samu irin wannan ai, wanda shi ma ana 4 ga watan Oktoba gari zai waye, sai ce to gobe ai sanarwa da gari ya waye 15 ga Oktoba. Ina aka samu ƙarin kwana 10? Allahu a'lamu. Malaman shi na astronomy suka ce mishi haka. Watan bakwai menene asalin shi? Watan July, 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 wannan watan na bakwai ai ba wata ba ne, da babu shi ga baki ɗaya. Wannan Julius ɗin shine yake tun da dai shi babban Kirista ne, ya yi hubbasa wajen ƙara kwanaki cikin kalanda, sai ai mishi nashi wata. Sai aka ce to shi kina ai maka naka wata, sunan shi watan Juli. Imperial Augusta da ya zo ce to ni ma ai na ƙara kwanaki, ana 4 ga wata na mayar 15, ni ma sai ai mini nawa wata. Sai aka ce to ai maka naka wata, suna na August. Watan da an na bakwai can asali, sai aka ce to yanzu ya koma na tara. Wane wata ne na tara? September, September asalin shi daga Heptember yake. Idan mun ce hept, ina ɗaliban chemistry, menene heptane? Seven carbon atom ko? Shine alkane with seven carbon atom, heptane. To shine Heptember, sai aka ce September. Menene October? Menene octane? Takwas. To watan takwas na tunda an yi ƙarin biyu yanzu ya zama 10. November, nonen asalin shi. December, decane asalin shi, watan 10. To ashe kaga kalandar su ita ce mummunar kalanda, bai sani ba. Kalandar musulunci ita ce cikakkiyar kalanda tun ran da aka fara ta. Wallahi kwanakinta yanda suke haka suke. Tun ran da aka fara kalandar musulunci kwanakinta ba a taɓa ƙara su ba kuma ba a taɓa ragewa ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Kalandar musulunci ita kaɗai ce kalandar da tun fara ta har zuwa yau ba a taɓa yi mata gyare-gyare ba. Babu gyaran fuska, sa'an nan babu saisaye a cikinta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fara ta tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa, tana nan bata canza ba. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalma ashaharu ko? Sau nawa Allah ya ambaci ashaharu a cikin Alƙur'ani? Ya ambace shi sau 12 idan ka lissafa, wanda yake replicating da yawan watannin su 12 ne tun asali. Al-yawmu kuma yini, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi sau 365, wanda yake replicating ga Islamic lunar year. Duk da sallah wannan as-salat, alifun lamun sadun lamun, Har zuwa ƙarshen as-salatu ko wanda ya zo da alifin da lamun cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta da wannan sunan cikin Ƙur'ani kwata-kwata wuri biyar, wanda yake nuna khamsu salawat. A cikin komai ka ɗauko Alƙur'ani, wallahi za ka same shi littafi ne wanda yake cikakke, wanda babu yanda za a yi ɗan adam ya iya zuwa da irin shi. Malaman mathematics na Ƙur'ani sun auna. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalmar almautu cikin Ƙur'ani sau 145. Menene kishiyar almaut? To shi ma alhayatu sau 145. Arrajulu an ambace shi sau 24. Menene kishiyar arrajulu? Almar'a. Arrajulu namiji, kishiyar shi shine almar'atu mace ko? To shi ma sau 24, adadi ɗaya ne. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci mala'iku sau 88, kishiyarsu kuma su ne shaidanu, su ma sau 88. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annaf'u umfani sau 50, sa'an nan ya ambaci alfasadu shi ma sau 50 a cikin Alƙur'ani. Annasu sau 368, ar-rusulu shi ma sau 368. Haka dukkanin abin da ka ɗauko na adadi cikin Alƙur'ani za ka same shi a wannan ma'aunin. Babu wani abu na Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi, da za ka ɗauka ka iya samun wata tawaya, ka iya samun wata ragewa, ka iya samun wata naƙasu, babu shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan bugu da ƙari, malaman kimiyyar da kansu sun tabbatar da cewa babu shakka musulunci shine asalin kimiyyar. Wallahi daga baya ne kawai malaman yamma, Yahudu da Nasara, suka shigo cikin ilimin na kimiyyan suka ƙwace, suka kashe na kashewa, suka ɗaure na ɗaurewa, suka fassara ilimin a cikin harshensu, suka zuba ra'ayoyinsu masu yawa a ciki, sa'an nan suka riƙa bugun gaba da cewa suke da ilimin, alhalin kasancewar ilimin asalin shi ilimi ne na addini. Akwai wani malamin tarihi wanda suke cewa yana daga cikin mafi girman malaman tarihi a cikin wannan ƙarnin, wanda suke kira Toby Heath. Ya ce a lokacin da malaman musulunci suke cikin duniyar ilimin kimiyya, ya ce ƙasashen Turai na can in eclipse of knowledge, suna can cikin duhun jahilci. A lokacin ne suke kwaikwayon yadda za su fara sa wando, lokacin da malaman musulunci na nan na aune-aune a cikin sararin samaniya, lokacin da malaman musulunci na nan suna aune-aune a cikin ƙarƙashin tekuna da makamantansu. Akwai babban malamin physics wanda suke cewa is a greatest scientist in the history of man, wanda kuma suka cewa a fagen daraja dukkanin ɗan adam da ya taka doron ƙasa, idan an tara guri ɗaya, suka ce Annabi Muhammad shine kan gaba. To na biyu gare shi kuma shine wannan mutumin, malamin physics ne wanda ake kira Sir Isaac Newton. Newton yana da lamura da dama da ya karantar a cikin lamarin physics, babu shakka. To amma kuma sai gashi bincike na nuna Newton fa yana satuwa ne daga cikin ulum na addini, littattafai na malaman addini, saboda gwamnatocin Turawa a lokacin shi sun fi ƙarfi, sai su rikidar da abin su mayar da shi cewa shi ya yi shi, da shi da ma dukkanin ire-ire ne. Akwai Newton's law of universal gravitation, the force of attraction between two particles in universe is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the distance between them.
Suka ce wannan law Newton sai yi shi, alhalin ba Newton ya yi shi ba. Wallahi wani malamin musulunci ne shi ya yi shi, wanda ake kira Muhammad bin Musa bin Shakir. Ya bar duniya shekara 1000 gabana a haifi Newton. Wallahi shi ya yi wannan theory, amma sai aka rikidar aka ce Newton ya yi shi. Wannan malamin historian Toby Heath shi yake faɗin haka. Yace da yawan duk abin da suke bugun gaba da shi a yau sun samo shi ne daga malaman musulunci. Akwai Timothy Ford, shi ma malamin tarihin ne dai, ya yi littafi Coming of Age in the Milky Way, shi ma yana faɗi dukkanin kimiyyar dai kwaikwayo ne ake ta yi, malaman musulunci na farko su suka fara ta. Wanda za ka samu malamai daban-daban. Akwai algebra cikin mathematics, branch ne na mathematics wanda ake kira algebra. Malamin musulunci shi ya yi wannan algebra, al-Khwarizmi, wanda wannan malamin littafi ya wallafa mai suna Qira aljabar wal Muqabala. Qira aljabar, daga sunan littafin aljabar sai suka ce algebra. Nan na aka samu wannan branch na mathematics da suke kira algebra, kuma ga malaman musulunci ya faru. Shi na wannan malamin Timothy Ford ya ce waya aka yi malaman musulunci suka yi saurin kutsawa cikin ilimin kimiyya tun lokacin da duniya na cikin duhun jahilci? Yace babu shakka wannan ya faru ne saboda abin da suka gada a cikin Ƙur'ani. Ƙur'ani yana ta kira ga mutane su je su nemi ilimi. Ƙur'ani yana ba da wasu maganganu masu amfani waɗanda idan an yi amfani da su wajen bincike za a samu wata natija mai kyau, za a samu abin da ake buƙata. Ya ce a haka ne malaman musulunci na jiya suka farar da ilimin kimiyya, sai kuma turawan yamma suka shigo suka yi awon gaba da kimiyyar, suka fassara ta a cikin harshensu. Daga ƙarshe suka dawo suka ce tasu ce, musulmin ma koyo suke yi, musulmin ma sai an musu faɗe sa'an nan ake gwada musu. Ana nuna cewa musulunci shine addinin da bai son a yi kimiyya, shi yasa ba a samun malaman kimiyya musulmi, ba a samun musulunci ɗan ta'adda ne menene. Duka wannan malami ne ba Yahude da bai taɓa cewa la ilaha illallah ba shi yake faɗin haka. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan littafin da muke rungume da shi na Alƙur'ani, wallahi mu ƙara girmama abin da ke cikin shi. Gaskiya ce ke cikin shi, haƙƙul yaƙini. Babu wani ɗan adam da ya isa ya zo da littafi kwatankwacin Alƙur'ani. Kamar yadda wani babban malami daga cikin malaman anatomy yake faɗi, a lokacin da Muhammad ya yi rayuwa babu microscope, babu menene, ya za a iya zowa da abubuwan da ya zo da su, alhali a lokacin duniya tana cikin wata kwar, tana cikin ainihin wani marfi, an lulluɓe ta da shi na jahilci? Ya za a yi a ce mutum ya zo da irin wannan binciken? Har yake cewa babu mamaki fa zuciyata na gwada mini na kusan in karɓi kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da malamin da ya shiga cikin sama, ya gama yawo cikin sama, ya ji kiran sallah ya dawo, wanda bara Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi a cikin watan August. Shi ma akwai waɗanda suka shiga cikin wata, su ma suka ji wani sauti kamar ana kiran sallah, kamar ana karatun Ƙur'ani, kamar ba su jin yaren. Da suka dawo sai aka ce musu to abin da za a yi, za a iza wani kumbu ya je can, sai a sauraro wani yare ne ake yi. Suka ce to ai su dai yaren yana da kama da Larabci. Aka ce ku bari haka nan dai sai an yi binciken. Sama ga shekara nawa har yau babu batun bincike. Shi kan shi wancan da ya fara shiga watan ya ji haka 1966, ya ji haka.
Binciken ne har yau ba a yi shi ba, aka gano menene ake faɗi domin a yaɗa ma duniya, duniya ta ji. Malamin Krista, farfesa na biochemistry da aka haɗa shi da team su je su yi aiki ƙarƙashin DNA, deoxyribonucleic acid, suka shekara 10 a decade suna bincike, suka gano can cikin DNA akwai wani information wanda idan aka fitar da shi tabbas zai tabbatar da cewa Allah guda ne. Sa'an nan ga kuma tsabar bincike na cigaban kimiyya sun ƙara ganowa. Wannan mutum ya ce sai an ka game dukkanin abin da mun kai na bincike da wahala, sai an ka naɗe, an ka kai an ka ɓoye. Ya ce ko irin ɗan bikin gaba a zo aka yi, aka buɗe kwalba fanta, aka ɗan watsa, an kai buga kwalba, an kai biki ba. Ya ce kawai an ƙyale mu. Ya ce to sai mun tona asiri. Sai rubuta littafi Darwin's Black Box, yana tona asirin dukkanin ƙarerayen da ake a ce Allah ba shi ya halitta ba, halittu birai ne suka zama mutane, ƙadangare ne ya zama mota, ya zama abin nan, ya zama raƙumi, raƙumi ya zama kare, kare ya zama tinkiya, tinkiya ta zama kaza. Haka ne fa, shine evolution according to Charles Darwin and his co-worker Alfred Russel Wallace. Su biyu suka yi wannan theory ta ya ce duka ƙarya ce, Allah guda ne kuma shi yayi halitta, yana nan cikin DNA, DNA kuma na cikin jikin halitta dukkaninta, in dai mai rai ne, shuka shuka ce ko kuma dabba, kowannen su yana kunshe da wannan saƙon na cewa Allah guda shi ya halicce ka, yana nan aje, kuma sun gano amma an rufe. Don haka babban lamari dai babu abin da ake ƙoƙarin faɗa da shi kamar addinin Allah. Amma kuma Allah madaukakin sarki zai cika hasken shi. Wallahi duk faɗan da suke da shi, addinin musulunci zai yaɗu inda ba su zato. Suna da philosophers waɗanda su yi zantutuka game da musulunci, suna da Michael de Nostradamus, suna da kuma sauran philosophers waɗanda suka yi zantutuka game da yadda musulunci zai yaɗuwa. Kuma sun faɗa musu musulunci bai taɓa yaɗuwa ba sai lokacin da ake faɗa da shi. Wannan ita ce al'adar musulunci. To amma duk wanda yake ƙoƙarin faɗa da musulunci, ku jefa mishi wannan challenge, ku ce mu ba faɗa muke yi ba. Mu musulmi mutane ne waɗanda sun gadi karatu. Wahayin farko da aka fara saukan mu annabin mu shine na ayi karatu. Ka je ka karanta Qur'ani. Idan ka gama karanta Qur'ani, to ka je ka nemi mataimaka ku zo da littafi kwatankwacin Qur'ani. Fa'atu bi mislihi, ku zo da kwatankwaci ne kawai. Wannan shine bukatanmu. Idan ku ba za su iya zuwa da kwatankwaci ne ba, to su tabbatar da cewa fa abin da Qur'ani ke karantarwa gaskiya ne. Shine Allah madaukakin sarki ce idan dai har ba za ku iya ba, to tabbas dama dai ba iyawar za ku yi ba, to fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Ku ji tsoron wuta wadda makamashinta shine mutane da kuma duwar wasu, su ne fuel na wannan wutar, uiddat lil kafirin, wadda an yi tattalinta domin kafirai. Wani lokaci insha Allahu ta'ala za mu yi bayani mai tsawo game da wuta, al'amari mai ban tsoro, wanda babu shakka da ni da kai duka zukatanmu za su girgizu, kuma ba mamaki idanuwa musu zubar da hawaye kan irin mummunan tanadin da yake cikin wuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da mu da mafificin alkhairi. Wannan sanarwa ce cewa da Allah masu motoci da mashin su taimaka su ba da haɗin kai don gyaran fakin. Sannan sanarwa ta biyu, ana roƙon duk wanda ke da hali wurin ma'aikatar suda da ya taimaka a kwashe bolar da ke waje domin a ƙara samun walwala na fakin. Sai kuma Batun ƙarin tabarmi domin a samu wuraren zama ga jama'a. Mai wannan takardar ita kuma tana cewa, da Allah malam, ina son a taimaka man da addu'a, Allah bani lafiya, ya bani zaman lafiya da mijina, ya shirya muna zuriyarmu. Mai wannan takarda yake cewa, malam, ni ne na yi ƙarya, sai na tuno azumi nake yi, sai na yi istighfari, shin akwai azumi na ko babu?
Ko da baka yi istighfari ba, akwai azumi. Ma'anar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda bai bar ƙarya ba da kuma aiki na jahilci, ƙaulu zur, to Allah madaukakin sarki bai da buƙata ga ya aje abincin shi ko kuma abincin shi. Ba yana nufin babu azumin ba, ma'ana azumi an karɓa kuma nauyi na farlanci mutum ya ɗauke, sai dai lada da falala wadda ake samu idan an yi azumi ita ce bata. Sai zan kawai ka ɗauke wajibi amma kuma ka yi ni babu lada. An fahimci wannan? Wanda kuma duk ya tuba, Allah maɗaukakin sarki yana farin ciki da tuban shi. Allah maɗaukakin sarki ya fi son bawa ya tuba bisa ga ɗayan ku wanda yake tafiya akan hanya cikin dokar daji akan raƙumin shi, abincin shi kuma yana akan raƙumin, sai raƙumin ya ɓace mishi. Ba mamaki ya ɗan sauko ya huta, ko da ya duba bai ga raƙumin ba. Ba gida gaba, ba gida baya, ba gida dama, ba gida hauni, ga tsananin hamada. Ya duba ya yawata bai ga inda raƙumin yake ba, ba abinci ko ba abin hawa ko yana a haka kurum kwatsam sai ga raƙumin ya dawo mishi, ya riƙa abin shi ya hau. Garin murna ma sai ya kuskure, maimaki ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, saboda tsananin farin ciki. An fahimci wannan? Don haka babu laifi ga wanda ya yi laifi ya tuba. Allah maɗaukakin sarki yana son mai ta tuba a duk lokacin da muka yi laifi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi tubanmu.
Tambayar shi ta gaba ya ce, shin malam, da gaske ne idan mutum ya ƙara sallar farilla ba zai yi addu'a da yarensa ba sai dai da larabci? Ta uku ma cewa, malam, ni ne ban iya wasu addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da larabci, shin na samu in yi da yarena saboda buƙatata?
To ban gane yadda yake nufi ba, amma ya iya kila chemistry da physics. Idan ka bincike shi ma game da waƙoƙi, yana da waƙa ta sama ga mawaƙi 15. Ya san kuɗin transfer na wani ɗan wasa zuwa kulob kaza, daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, an biya miliyan kaza na dala an sawo shi, ya yi zama kulob kaza, bai yi wasa ƙware ba aka sayar da shi can kulob kaza, ya yi mi duka ya sani. Amma kuma addu'a wadda cikin minti ɗaya za ka karanta ta, tun da dai ta annabi ce, bai iya ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu da irin wannan hali namu na zamani. Akwai addu'o'i waɗanda labudda za ka karanta su ne yadda annabi ya karanta su da larabci idan dai a cikin sallah ne, ko kuma a ainihin addu'o'i ne na ainihin dubur salat. Amma idan addu'o'i ne waɗannan mutsulakai waɗanda ba su shahi sallah ba ko kuma ba su shahi abin da annabi ya iyakanta cewa ga addu'ar da za a yi ba kuma da larabci, kamar kila kana da buƙata Allah ya baka kuɗi ko ya baka lafiya ko menene, ka samu da dukkanin harshen da kake iya ka roƙi Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya san kowane harshe kuma shirye yake yana sauraren buƙatun kowane musulmi. Duk wanda ya roƙa, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa mishi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.